Turƙashi, G-Fresh zai tsaya takarar gwamna a Kano. 'Yan Kannywood na ta la'antar Mai Sana'a kan zagin Sadiq Sani. To fa, labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Kano State Material, wato G-Fresh, ya ce zai tsaya takarar gwamna a jihar Kano domin matasa ba su da aikin yi. G-Fresh ɗin da ya bayyana haka ne a shafinsa na TikTok, inda ya ce, "Baban Chinedu, lalle ya kamata in tsaya takara saboda cake-caken da ake yi a jihar Kano da sare-saren da ake na ta'addanci ya ishe ni. Lalle ya kamata mu kawo sauyi a ƙasa Najeriya." Wanda hakan ne fa sa mutane da dama suka ce to fa lalle fa akwai matsala, ganin yadda wasu matsaloli ke ta ƙara kunno kai a Najeriya baki ɗaya. Lalle ya kamata samari da kuma matasa a shiga siyasa domin a ceto Najeriya daga faɗawa halin ha'ula. To masu sauraro, ku gane wa idonku.
Ga ni ga Baban Chinedu, Baban Chinedu, yan comment section suna ta mana addu'a cewar Allah ya tabbatar da Soja Boy a gwamnan Sokoto, Allah ya tabbatar da G-Fresh Al-Ameen Kano State Material a gwamnan Kano. Me zaka ce a wannan lamari, Baban Chinedu? Allah ya kara maka lafiya, dattijan arziki. Yawa jama'a, yayi commenting masu kyau a kaina, ya ce shi yana jin daɗin yadda a social media ni komai nake iya mai da shi wasa. Za a yi magana akan maganar shinkafa, hayya hayya, ana ta karo yo eh mana, na fito na ce garau zalimi ko ya fito shage sai ya gudu. To Baban Chinedu kawai.
Ni da abin da na gaya ma shine, na ce duk mutumin da yake yin harkar social media kowaye, na ɗaya, idan ya ce za a zage shi ya fito ya rama, to zai ɓata kan shi lokaci. Sannan na biyu,
Kun ji babban shawara ko sauran 'yan social media.
Na biyu, duk ƙoƙarin da za ka yi a cikin saƙunanka da kake yi, a samu wani message wanda ka san zai iya amfanar da al'umma ko yaya ne, ya zama na amfani zai yi ga al'umma ko yaya, ko bayan ba ranka za a ce a'a, wani fa ya ce kaza ya ce kaza.
To ai shi Za muke so mu zama gwamnonin, saboda rashin aikin yi da cake-caken wuka da ake yi a Kano ya ishe mu. Matasa ba su da aikin yi. 'Yan bal na Kano duk sun mutu, wasu ma sun koma sai da kayan miya. Me ya dan bal da sai da kayan miya? Me faru? Me faru? Abinci ne biyu. To ya kamata a ce matasa su ya matasa fa mu ne fa ƙasa. Matasa su ne ƙasa. Ai so tsohon ya wuce shekara 70, wai kuma ka ce wai shi zai gaya ma yanda za ka yi? Tunanin shi ba baya tafiya ne. Ai tsohon ɗan shekara 70 ya dai ci tuwo kawai, ya sa sabuwar riga kawai, hayya hayya.
To tsohon wani iri? Ai tsohon kala kala ne. Ai ban fahimci, ina so in fahimci ina.
To ai tsoho ai Eh, akwai soki burutsu, amma dai shi tsoho in ya wuce wasu shekaru, shekara 70, 80, za a ce dattijo.
Ka san kai akwai hayya hayya.
Dattijo nake maka magana. So a ce wannan dattijon shi zai faɗi me yake faɗa, me yake faruwa yanzu akan AI. Ka san yanzu a duniya abin da yake jan duniya, yake riƙe da duniya yanzu, technology ne, TikTok, social media platforms da AI. Wannan abin duk wanda baya kansu to kaman baya cikin duniya ne. To yanzu me wanda tsohon da yake ɗan shekara 80 yanzu, wanda shi bai ma san ba ma ruwan shi da data, shine kuma zai baka shawara?
To ai akwai abin da yafi AI technology gaba ɗaya. Idan tsohon yana da Qur'ani kuma fa?
A'a, ni ba magana ne, ka gane ne? Hayya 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 hayya.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine 'yan Kannywood na ta la'antar Mai Sana'a kan zagin Sadiq Sani da yi. 'Yan masana'antar Kannywood da yara da manya, tsofi da ƙanana, duka suna ta la'antar Mai Sana'a kan wannan baƙin hali da kuma abun da ya aikata a social media. Lalle Mai Sana'a ya barranta kansa da Sadiq Sani, sannan kuma ya yi masa barazana duk wanda ya zagi Tinubu to fa su ya zaga, saboda haka su ba za su lamunta ba. Shi dai Musa Mai Sana'a halin yanzu an nannaɗa shi sarautu na abubuwa da yawa, wasu su ce jakin ƙasar Hausa, wasu kuma su ce jahilin ƙasar Hausa, wanda hakan ne fa ya ja masa baƙin jini, inda har ta kai ta kawo DJ AB ma ya ce, "Haba Mai Sana'a, baka kyauta mun ba. Saura fa kwanaki kaɗan mu sake masterpiece waƙan mu, amma yanzu Mai Sana'a ya ɓata komai." To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon ku gani idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa.
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar kullum, naku jagoran kafar ka ta kai ka da duniya. Wasu abubuwan idan sun faru ban cika so in magana ba, amma lokacin sai ka ga yin shirin ba alkhairi ba ne. Ya kamata mutum ya fito ya faɗa. Ina mamaki yanda zaka ga mutum kan wani ya faɗi gaskiya ya fito yana holo ko yana kara abin da yake ya san cewa gaskiya ce, amma ya riga ƙaryata abin. Me riba ka da zaka ringa tashi kana cewa wai kai kana kare jam'iyyarka ko ana suka jam'iyyarka?
Ai na ɗauka idan ɗa na gari ne kuma ɗan halak ne, kamata ya kare mutuncin ubansa. Kai waye kai a kayan miya da zaka tsaya kana kare su? Ƴaƴansu ba su kare su ba, ba su kira ƴaƴansu su kare su ba. Kai kuma da yake kafa kowa wauta, kai zaka fito ka kare abin da yake faruwa. Idan ba a taɓa ɗaukan ɗan uwanka ba, ka je ka tambayi wanda aka sace ƴan uwansu. Ƙarya ne ana noma a Najeriya? Na noma take? An riga 'yan siyasa sun raba kan mutane gaba ɗaya, har ba ma jin cewa ƙasar tamu ce. Lokaci yayi da yanzu mutane sun fi girmama mutuncin jam'iyya fiye da martabar Najeriya. Matasan ku sun fita sun bar ƙasar, sun tafi can, wasu su mutu a Sahara, wasu a'a a kama su a kashe, ana sace mutane, ana waye, amma kai ko a jikinka, kai dabban ina ne? An raba kan Najeriya, an kawo ɓangaranci, an kawo ƙabilanci, har ba ma jin cewa wani idan shugaban ƙasa ne, duk ingancinsa, duk nagartarsa, in zai iya kama gyara, a'a, wannan za mu iya zaɓarsa. A ƙabila kawai muke bi. To billahi allazi la ilaha illa huwa, muka tafi haka ba inda za mu je a ƙasar nan. Kuma abin da ya ci agwai ba zai bar doma ba, domin abin da yake cin ƙauyuka, idan ba mu tashi tsaye mun yaƙi wannan abin gaba ɗayan mu ba, to wallahi sai ya shigo cikin biranen mu. Wannan ba ƙarya ba ne. Siyasa kawai aikin banza ce, na riga na faɗa. Kai da kake kurarin karewa, kana ganin cewa ka samu ɗan abin da za a ba ka sa ka ci ka kashe, kai shi kenan buƙatar ka ta biya. Ba abin da ya shafe ka da rayuwar ƴan uwanka na Najeriya. Yaushe banka da ka samu wuta a gidanka? Ƙaryar. To ya kamata mu farka wallahi. Makarantun ku ba ɗaya ba ne, ƴaƴan makarantun su da ƴaƴan suke zuwa ba irin naka ba ne. Ina ilimin yake? Ina aikin yake? Ina wutan ma take tukune za a yi aiki? Ka ga min yanzu wacce sana'a ce a ƙasar da wacce ake babu wutar lantarki? Ina wutar? Ya kamata mu farka, ya kamata mu farka, ya kamata mu farka. Mu aje kabilanci, mu sa ƙasar mu a gaba. Mu aje siyasa da jam'iyya a gefe, mu sa Najeriya a gaba. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Idan ba haka ba, kafar ku ta kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Zan yi magana akan abubuwan da yake faruwa akan Sadiq Sani Sadiq. Sadiq Sani Sadiq, abin da ya fito yayi, wasu suna cewa kamar kwangila ya karɓo. Ko da ya karɓo kwangila, to madalla da irin wannan kwangilar. Saboda so da yawa an daɗe ana irin wannan abun, uban wa ya taɓa fitowa ya faɗi irin maganganu gaskiya irin wannan? Ko ba haka ba? Mu da ƙasar mu an mayar da mu ba mu da yanci, ba mu da kowa. Sannan duk ɗan Najeriya yawanci, ba za a ce gaba ɗaya ba, wasu sun koma a cikin zuciyarsu dan biyan buƙatar su, to kowa ma ya shiga halin kaka na kayi. Yau mutum yana ɗan samu a cikin tsarin gwamnati ko kuma wani ɓangare na daban, to kowa ya shiga halin kaka na kayi ma shi ba shi da matsala. Magana da aka da Sadiq ya fito, ai gaskiya ya faɗa. Maimakon mutane ku fito ku mara masa baya, kun koma kuna attacking ɗinsa. Yau Sadiq Sani a bidiyon da ya fito ya yi, sai da ya ce astagfirullah, astagfirullah. Kaga kenan Allah muna masa laifi ma yana yafe masa, yana yafe mana, balantana wani ƙato. Sai da ya faɗa a baya an yi sun yayi kuskure. Wasu suna faɗa wai ya tallata Buhari, ya tallata wai Tinubu, ya ce astagfirullah, ya yi kuskure. Kuma waɗanda suke fitowa suke cewa wai Sadiq Sani Sadiq ya rasa madafa ne yake wannan magana, kamar Sadiq Sani Sadiq a dai industry ɗinmu na Hausa ba za ka cire shi a top 3 ba. In ba ka kawo shi na ɗaya ba, ba za ka cire shi a na biyu ba. A cikin top 3 da yana ciki. Yau Sadiq Sani Sadiq ya ce zai bi ofis ɗin 'yan siyasa, 'yan siyasa dole zai samu wuri. Shikenan mutum ba shi da 'yancin da zai fito ya faɗi ra'ayinsa a ƙasarsa. Gashi nan gaba ɗaya duk mun koma, gaba ɗaya duk mun koma tajaran majaran a cikin ƙasar mu, kowa baya cikin hayyacinsa. Maganar da ya fito ya faɗa gaskiya ce, amma wasu sun zo suna attacking ɗinsa. To billahi lazi, akan wannan abin da yake faruwa, duk wanda ya ce wai zai zagi Sadiq Sani Sadiq, to sai dai mu koma 'yan balaja'u gaba ɗaya. Duk wanda ya taɓa wani, wallahi sai dai mu fito ai ta zage zagen, tun da gaba ɗaya ba masala kuke so ba. Ai maganar gaskiya ne, saboda ku kun samu kuna ci, to uban kowa ya rasa. Ba mu da ƙasar da ta fice Najeriya, mu 'yan Najeriya ne. Duk wata matsala da take fitowa, yana da kyau mu fito mu magana. Amma a matsayin mu na 'yan arewa, mun zo Sadiq Sani ya fito, mun taru wai kwangila. Madalla da irin wannan kwangilar, ko ba haka ba? Ai gaskiya ya faɗa. Allah ma muna masa laifi yana yafe mana, balantana wani ƙato. Ya faɗa a baya ya tallata kuskure, ko ba haka ba? To ga mu ga ku, ta ya za ku zo ku tallata wannan gwamnatin? Mu ba kawai ba komai muke so ba, mu da ƙasar mu muna da arziki a ƙasar mu, amma gaba ɗaya mun zama abin da muka zama a cikin ƙasar mu. Mu ba so muke a ɗauki kuɗin nan a ba mu ba. Gwamnati ita take da hakkin da za ta sama mana tsaro, ita take da hakkin da za ta bawa mutane asibitoci lafiya a samu, ita take da hakkin da za ta bawa mutane ilimi. Amma mutane an fito an faɗi gaskiya. Tun muna yara ƙanana ake ta mana kamfen, menene, za a kawo mana ruwa, za a kawo mana wuta, za a wadata mu da lafiya, za a wadata mu da security. Har yanzu gashi mun girma, still abin da ake yi a baya shi ake mana.
Shikenan, yanzu misali mu da ƙasar mu ba mu ji daɗi a cikin ƙasar mu ba, kuma a zo a ce ba za mu fito mu faɗi gaskiya ba. To ya goben 'ya'yan mu za ta kasance in dai irin wannan tafiya za a tafi? Yau maganar da ya fito ya faɗa, ya ce Katsina, Zamfara, Sokoto, Birnin Kebbi, a duk matsayin state da ake samun matsalar insecurity. In dai irin wannan abin yana faruwa, muna jan baki muna yin shiru, saboda ba uwar mutum a wani gari, ba uban mutum a wani gari. Yau in wani abu ya faru, kowa ba shi da asara. Yau in bai faru da kai ba, zai iya faruwa da wani ɗan uwanka, ko kuma zai iya faruwa da na jikinka. Ya zaka ji? Wata rana in wannan abin yana faruwa, ba fata muke ba, billahi lazi har cikin gidanka za a zo a ɗauke ka, ba abin da za a yi. Shikenan, kuma mutum dan ya fito ya faɗi gaskiya, sai a zo a ce ca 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 ca. Billahi lazi akan wannan gabar ba za mu ɗaga kowa kafa ba. Tunda so kuke a fito, mu ba za mu fito mu dinga yin abubuwan da ya kamata wani ya zo ya ce mana ba haka ba ne, ƙarya ne wallahi. Kashe mu.